Tsinci gawar matar da ta ɓata da juna biyu a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. An yi garkuwa da mutane da dama a garin Bagega sanadiyar rufe kasuwar shanu. Hukumar kula da rijistar malamai ta ƙasa ta zargi masu makarantun kuɗi da samar da malaman bogi. Serap ta baiwa gwamnoni wa'adin mako ɗaya da su bayyana yadda suka kashe kuɗin tallafin mai. Mutane fiye da 2,100 suka rasa rayukansu a ƙasar Morocco sanadiyar girgizar ƙasa. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, ga cikakkun labarun tare da ni Bashar Ibrahim Anka. A ranar Lahadin da ta gabata ne aka tsinci gawar wata mata mai juna biyu da ta ɓata tare da mijinta Yahaya Mai Magani a ranar Alhamis a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe da ke jihar Zamfara. Marigayiyar, wadda aka bayyana sunanta da Naja'atu Abdullahi Umar, ta ɓata ne a ranar Alhamis 7 ga watan Satumba bayan da ta fita zuwa wajen yin kitso. Ana kyautata zaton cewa wataƙila an yi garkuwa da Naja'atu ne domin a ranar ne masu garkuwa da mutane suka kai farmaki a unguwarsu da ke bayan garin kusa da kwalejin kimiyya da fasahar lafiya ta garin Tsafe, inda 'yan uwanta suka yanke shawarar jiran kira. A ranar Lahadi kuma da yamma wata mata ta ji wani wari, ko da ta duba sai ta ga gawar mace, nan take ta kira mutanen da ke yankin. A halin da ake ciki kuma, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda jihar Zamfara ASP Yazid Abubakar ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce 'yan sanda na ci gaba da bincike. Wasu 'yan bindiga a jihar Zamfara sun yi garkuwa da mutane da dama a lokacin da suke kan hanyar su ta zuwa kasuwar Bagega da ke ƙaramar hukumar mulkin Anka a jihar Zamfara, inda suka buƙaci da a sake buɗe kasuwannin kara da gwamnatin jihar ta rufe a kwanan nan. An yi garkuwa da mutanen ne a yankin dajin Ɗarita da misalin ƙarfe 12:30 na rana, lokacin da 'yan ta'addar ɗauke da makamai suka tare manyan motoci tara da ke jigilar kaya da fasinjoji zuwa ƙauyen na Bagega. Wani mai suna Sule Ado mai shekaru 38 da ke ƙauyen Kurfar Danya na ƙaramar hukumar mulkin Anka, wanda ya tsallake rijiya da baya, ya ce bayan sun isa sansanin 'yan ta'addan tare da sauran waɗanda aka yi garkuwa da su, ya shaida wa manema labarai cewa ɓarayin sun zargi gwamnatin jihar da rufe kasuwar kara da ke garin Bagega. Idan dai ba a manta ba, a ranar 2 ga watan nan da muke ciki, gwamnatin jihar Zamfara ta ba da umarnin rufe kasuwannin kara da ke jihar, wanda suka hada da Ɗan Jibga, Kuncin Kalgo da ke ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, Bagega, Wuya da ke ƙaramar hukumar mulkin Anka, sai kuma Ɗan Gulbi da Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar mulkin Maru, da kuma Dauran da ke ƙaramar hukumar mulkin Zurmi, sai Nasarar Burkulu da ke ƙaramar hukumar mulkin Bukkuyum. Hukumar kula da rijistar malamai ta Najeriya ta zargi masu mallakar makarantu masu zaman kansu da bayar da gudunmawa wajen taɓarɓarewar ilimi a ƙasar nan ta hanyar ɗaukar malaman bogi a matsayin malamai. Magatakardar majalisar Farfesa Joshua Ajiboye ta bayyana hakan ne a wata hira da manema labarai a ranar Juma'a. Magatakardar ta zargi wasu masu makarantun masu zaman kansu da haɗa baki da waɗanda ba su cancanta da sunan ɗaukar malamai aiki domin samun kuɗaɗen wajen cutar da ɗalibai da ƙasar baki ɗaya. A baya dai hukumar ta ce kusan kashi 90 cikin 100 na malaman makarantu masu zaman kansu a jihohin kudu maso yamma da suka hada da Ogun, Lagos, Osun, Oyo, Ondo da kuma jihar Ekiti ba su cancanci a yi masu rijista a majalisar ba. Hukumar ta kuma yi kira ga jihohin da su tantance sunayen malaman don tabbatar da cewa sun cancanta kafin su yi wa kowace sabuwar makaranta rijista da ba su lasisi. Kuna kallon labarun ne daga gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, ga muhimman kanun labarun. An tsinci gawar matar da ta ɓata da juna biyu a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. An yi garkuwa da mutane da dama a garin Bagega sanadiyar rufe kasuwar shanu. Hukumar kula da rijistar malamai ta ƙasa ta zargi masu makarantun kuɗi da samar da malaman bogi. Idan muka dawo a kashi na biyu kuma, za ku cewa Serap ta baiwa gwamnoni wa'adin mako ɗaya da su bayyana yadda suka kashe kuɗin tallafin mai. Mutane fiye da 2,100 suka rasa rayuwarsu a ƙasar Morocco sanadiyar girgizar ƙasa. A dakace mu.
Al'umma TV, Al'umma kafar sadarwa.
Maraba muke da al'umma.
Maraba muke da al'umma.
Barkanmu da dawowa.
Ƙungiyar Kare Tattalin Arziki ta Ƙasa, SERAP, ta baiwa gwamnonin jihohi 36 wa'adin kwanaki 7 da su bayyana yadda suka kashe kuɗaɗen da suka karɓa na naira biliyan 2 daga gwamnatin tarayya. Bayanin hakan na ƙunshe a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mataimakin daraktan hukumar, Kolawole Oluwadare, kuma ya raba manema labarai a Abuja. Idan dai za a iya tunawa, a watan Agusta, bayan cire tallafin man fetur, gwamnatin tarayya ta sanar da ware naira biliyan 5 ga kowace jiha, ciki har da babban birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar ta buƙaci jihohin da su ba da cikakken bayani kan kashe naira biliyan 2 da gwamnatin tarayya ta warewa kowace jiha a kwanan nan. A cewar ƙungiyar, 'yan Najeriya na da 'yancin sanin yadda jihohin suka kashe kuɗaɗen tallafin man fetur. Masu aikin ceto a ƙasar Morocco na ci gaba da nemo waɗanda suka tsira daga girgizar ƙasa da ta afku a ranar Juma'a, wadda ta laƙume rayukan mutane sama da 2,100, yayin da ake ci gaba da aikin ceton. A Marrakech, babban birnin mafi kusa, yawancin mutane mazauna yankin suna kwana a kan tituna domin tsoron komawa gidajensu. Sarkin Morocco Muhammad na Shidda ya bayyana kwanaki 3 na zaman makoki, sannan ya umarci masallatai da ke faɗin ƙasar da su gudanar da sallar jana'iza a ranar Lahadi da ta gabata, yayin da ya gode wa ƙasashe da dama da suka aike da taimakonsu zuwa ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya a ranar Juma'a ta bayar da taimakon kayan agaji na jinya da ceto, amma wani jami'in ya ce a lokacin Morocco na tura nata kayan ceto a kan girgizar ƙasar. Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tafi ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa an tsinci gawar matar da ta ɓata da juna biyu a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. An yi garkuwa da mutane da dama a garin Bagega sanadiyar rufe kasuwar shanu. Haka ma kun ji cewa hukumar kula da rijistar malamai ta ƙasa ta zargi masu makarantun kuɗi da samar da malaman bugi. Serap ta baiwa gwamnoni wa'adin mako ɗaya da su bayyana yadda suka kashe kuɗaɗen tallafi. Daga ƙarshe kuma kun ji cewa mutane fiye da 2,100 sun rasa rayuwarsu a ƙasar Morocco sanadiyar girgizar ƙasa. Amma dai waɗanda suka hidimar labarun, sai da na fasara na karanto, Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.